Buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga mai girma shugaban ƙasar Najeriya. Tabbatar da yaƙi a Nijar tamkar ɗaukar kwangilar rusa arewacin Najeriya ne. Ya kai shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Ahmad Bola Tinubu, wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa ce daga AIDIS zuwa gare ka. Ka tuna kaso 100 cikin 70 waɗanda suka zaɓe ka mutanen arewacin Najeriya ne. Kuma ka tuna jihohi guda bakwai na arewacin Najeriya waɗanda suka haɗa Zamfara, Kebbi, Katsina, Jigawa, Yobe, kai har ma da Maiduguri. Waɗannan mutanen sun fi kowa kusanci da Nijar kuma su ne waɗanda suka zaɓe ka. Kuma na yi imani da Allah, muddin aka fara wannan, ƙasashen da suke son ganin bayanmu su ne za su goya musu baya. Su riƙa jefa mana miyagun makamai domin su lalata mana tattalin arzikin ƙasarmu mai albarka, su kashe iyayenmu maza da mata, su rusa mana makarantunmu, jahilci ya baibaye mu, su rusa mana asibitocinmu, cututtuka su kashe mu, domin kar wani ya ji daga gare mu. Da wannan nake haɗa ka da Allah, ya kai mai girma shugaban ƙasar Najeriya. Kada ka sa hannu wajen jawo wa waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Da wannan muke ƙara jan hankalinka, ya kai mai girma shugaban ƙasa, kada ka sa hannu wajen matsalar Nijar. Ka zo ka mayar da hankalinka akan halin da ƙasarmu take ciki. Kama da taɓarɓarewar kasuwanci, taɓarɓarewar ilimi, taɓarɓarewar tsaro, uwa uba ga talauci ya mamaye mu 'yan Najeriya. Sannan muna ƙara tunatar da kai, ya kai mai girma shugaban ƙasa, a matsayinka na musulmi, Allah bai halatta maka jagoranci wajen yaƙar 'yan uwanka musulmai ba. Sannan muna ƙara sanar maka matasa da shugabanni na cikin wannan ƙungiya ta AIDIS mai albarka, ba ma goyon bayan yaƙar maƙociyar ƙasarmu kuma 'yan uwanmu musulmi. Sannan daga ƙarshe nake fatan Allah ya zaunar da ƙasarmu Najeriya lafiya.